Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Alhamis, 7 ga watan Ramadan, shekarar hijira ta 1433, wanda ya dace da 26 ga watan 7, shekara ta 2012. Za mu fassara aya ta 10 ta suratul Nisa'i insha Allah ta'ala. Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama, lalle waɗanda suke cin dukiyan marayu, zulman, wato a hali na zalunci, ba halin da Allah maɗaukaki ya halatta a ci wannan dukiyan ba. Innama ya'kuluna fi butunihim nara, wuta ne kawai suke ci, wato suna sawa a cikin su. Wa sayaslawna sa'ira, kuma da sannu za su shiga wata wuta mai ruruwa. Yu'akkidu al-Qur'an ala anna man tasarrafa fi mali al-yatimi bighairi haqqin wa akala minhu zulman wa udwanan faqad akala nara fi batnihi. Wannan aya ita ce kadai a cikin Alqur'ani wanda take magana cewa wanda fa ya ci dukiyar maraya, to ya kwanda sanin wuta yake sawa a cikinsa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kai kana ganin dukiya kake ci, amma kuma shi Allah maɗaukaki ya ce wuta kake sawa a cikinka. Haza ablagu fi nahyi anil isa'ati lil yatama. Littafin Alqur'ani ya zo da tsari mai ban mamaki. Akwai hanyoyi waɗanda Allah Maɗaukaki yake hana aikata abubuwa, hanyoyin suna da yawa. Bayanin al-Imam an-Nawawi a sharhu Sahihi Muslim, kitabun nikah, yana sharhin hadisi na 1408, yana cewa a bisa tsari na Alqur'ani Allah Maɗaukaki yakan hana abu amma ba zai ce ku daina ba. Lafzuhu lafzul khabar, zai kawo hanin a tsari na labari, yana ba ku labari ne. Wal muradu bihi annahyu, alhali kuma Allah yana hana ku aikata wannan abin ne. Wato a cikin Alqur'ani akwai wani tsari wanda Allah maɗaukaki yake da shi, ba zai ce kar ka yi kaza ba, amma zai baka labarin in ka yi kaza ga makomanka. Bai ce kar ka yi ba. Kaga wannan aya, innal ladina ya'kuluna amwalal yatama, waɗanda suke cin dukiyan marayu zulman, a hali na zalunci, inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, wuta ai suke sawa a cikin su. Shikenan, Allah bai ce kar ku ci dukiyar maraya ba, amma ya gaya maka wanda ya ci dukiyar maraya me yake sawa a cikin sa? Wuta ne. Wannan wani tsari ne wanda Allah maɗaukaki yake da shi a cikin Alqur'ani, wato yana daga cikin nau'ukan balagan Alqur'ani. Wa huwa ablagu fi nahyi, irin wannan tsari ya fi tsanani ta wajen hana mutane su aikata wani aiki. Wato ya fi ƙarfi akan Allah ya ce kar ku ci dukiyar maraya, sai ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Waɗanda suke cin dukiyar marayu a hali na zalunci, wuta kawai suke sawa a cikinsu. Malamai suna cewa huwa ablagu fi nahyi, ya fi tsanani ta wajen hana mutane su aikata aiki mara kyau. Li'anna khabara shari'i la yutasawwar wuqu'u khilafihi. Domin idan Allah ya ce wanda ya ci dukiyan maraya yana cin wuta, akwai wanda ya isa ya ce ba haka ba ne. Wannan hayu qad taqa'u mukhalafatuhu, amma idan Allah ya ce kar ku yi, ana samu masu kin yi. Amma in ya ce wanda ya yi ya ci wuta, to ba wanda ya isa ya ce ba haka ba ne. Saboda haka wato hani ya zo a tsari na labari ya fi tsanani akan Allah Maɗaukaki ya yi umarni da cewa kar a yi. Ka duba Al-Burhan fi Ulumil Qur'an, mujalladi na 3, shafi na 414. Wannan min anwa'i siyagin nahyi, yana daga nau'ukan tsari yanda Allah yake hana mutane su aikata abu a cikin Alqur'ani. Ana cewa wabu'u talabi mawdi'al khabari, wabu'ul talabi mawdi'al khabari. An baka labari, amma ba wai labarin ake so ka sani ba.
An gaya maka ne don kar ka yi abin da makomarka za ta zama haka. Saboda haka aka ce waɗanda ke cin dukiyar marayu wuta suke sawa a cikinsu. Ba ana baka labari ba ne, la, ana hana ka ne kar ka ci dukiyar maraya, don in ka ci dukiyar maraya a hali na zalunci, to fa wuta kake sawa a cikinka. Wa sayaslawna sa'ira, sannan kuma za su shiga wata wutan mai ruruwa. Wa ma'a zalika, duk da haka akwai abubuwa da dama cikin Alkur'ani waɗanda Allah ya hana aikata su a irin wannan tsari. Amma shi wato matsala ta cin dukiyar maraya bayan ta zo da irin wannan tsari, faqad naha Allah subhanahu wa ta'ala sarahatan an al-ifa'ati ilayhi. Ai Allah da kansa ya faɗa ƙarara wanda bai buƙatan wani tawili: fa ammal yatima fala taqhar.
فأما اليتيم فلا تقهر.
Wanda Allah maɗaukaki yana magana ne kai tsaye da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fa ammal yatima fala taqhar, maraya kada ka musguna mar. Kaga nan an samu hani kai tsaye, kai tsaye an samu hani. Maraya kada ka musguna masa, kada ka takura masa, shine ake cewa fala taqhar a suratul Duha. Li'anna al-aitam amanatun indana, marayu amana ne a hannun al'ummar musulmai gaba ɗaya. To duk mutumin da ya ci amanar Allah, babu shakka makomansa ba ta kyau. Maraya amana ce ta Allah Maɗaukaki a hannun ‘yan uwa musulmai. Don haka ta aka samu hadisai da yawa waɗanda suke mana gargaɗi kar ma makomar taka ta zama wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cin dukiyar maraya min as-sab'il mubiqati, yana daga cikin laifuka guda bakwai waɗanda suke nutsar da mutum a wutar jahannama. Allah ya kare. A hadisin Abu Huraira, ijtanibu sab'al mubiqati, qalu ya Rasulullahi wa ma hunna? Fa dhakara minha wa aklu malil yatim. Manzon Allah ya ce masahabbai ku nisanci laifuka guda bakwai waɗanda suke nutsar da mutum a wutar jahannama. Aka ce ya Rasulullahi, waɗanne abubuwa ne? Manzon Allah ya ƙirga har da cin dukiyar maraya. A hadisin yana Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Sannan kada mu manta, kamar yadda Allah ya faɗa cikin wannan aya, innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Allah ya gaya mana duk wanda ke cin dukiyar maraya a halin zalunci, to wuta yake sawa a cikinsa. Kaga kenan babu mai yarda da wannan sai wanda ya yarda akwai tashin kiyama, wanda ya yarda akwai hisabi. Wanda bai yarda ba zai ɗauka abin da aka faɗa a cikin Alƙur'anin nan gaskiya ne ba. Cewar kar ku ci dukiyar maraya ba zai hana shi ci dukiyar ba, saboda bai ma yarda akwai hisabi ba. Allah ya sa mun gane. Wanda ya yarda akwai hisabi shine wanda yake gaskanta maganar Allah. Allah ya ce wanda ya ci dukiyar maraya wuta ce tsantsa yake sawa a cikinsa. Wanda malamai suna cewa wannan ayan ba ta buƙatan tawili. Yanda Allah ya faɗa wallahi haka yake. In dai dukiya ce ta maraya ka ɗauka ka sa a bakinka, to babu shakka wuta ne kake sawa a cikinka. Ba wai ana magana cewa kana sa zunubi wanda zai jawo maka wuta, da wuta ne ainihi kake sawa a cikinka, domin zahiri inda Allah ya ɗake nan. To amma wa zai yarda da wannan? Ka ɗauki abinci ka sa a cikinka, ai kai a ganin ka abinci ne. Shi ko Allah ya ce maka wuta ne. Wa zai yarda da abin da Allah ya faɗa sai wanda ya yarda akwai hisabi? Shi yasa Allah Maɗaukaki ya tabbatar mana duk wanda kaga yana cin dukiyar maraya kai tsaye, fa inna fihi alamatun ala annahu yukazzibu bil hisab. Duk wanda kaga ya sa dukiyar maraya a gaba yana ci, to wannan mutumi wallahi ma yarda akwai hisabi. Me Allah ya faɗa? A aita allazi yukazzibu bid-din.
بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين.
Ara'aita allazi yukazzibu bid-din, shin ko kaga wanda yake ƙaryata hisabi? Don idan aka ce addin ana nufin aljaza'u wa hisab, kamar yadda ya zo a suratul Fatiha, maliki yawmiddin, ana nufin Allah shi yake da iko a ranar hisabi. Ara'aita allazi yukazzibu bid-din, kaga wanda ya ƙaryata akwai hisabi? Me Allah yake?
فذلك الذي يدع اليتيم.
Fadhalika allazi yad'u al-yatim, wannan shine wanda yake takura wa maraya.
Yad'u al-yatim bi ma'ana yaqharuhu wa yadfa'uhu an haqqihi wa da'u ad-daf'u bil unfi. Idan aka ce yad'u al-yatim, ana nufin yana ingiza maraya, bayi da tausayi, yana iya tunkuɗe maraya don ya ɗauki dukiyarsa ya ci. Me Allah ya ce a gaba?
ولا يحض على طعام المسكين.
Wala yahuddu ala ta'amil miskin, baya faɗaitarwa a ciyar da abincin talakawa, wato bai faɗaitarwa jama'a a taimakawa talakawa a ciyar da su. La yat'amuhu wa la ya'muru bi it'amihi li'annahu yukazzibu bil jazaa'i. Bai umarni a ciyar da talaka kuma baya ciyar da talakan, saboda bai ma yarda akwai hisabi ba. Wanda ya yarda akwai hisabi shine wanda yake tsoron maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kare. Sannan yana da kyau mu sani, duk mutumin da zai ci dukiyar maraya da nufin ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali da wadata, to fa ya kulla alkawari da Allah, daga lokacin ne matalauci ya fara zuwa mishi. La yajidu sa'ata fi dunya, duk harkan da ya sa hannu sai Allah ya gurbata shi. Wannan Allah ya faɗa mana a suratul Fajr: fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Wa amma
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Fa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu, shi mutum Allah yana bayyana mana halinsa idan Allah ya masa jarabawa, saboda samu da rashi duka jarabawa ne na Allah. Idan kaga kana samu, jarabawa ne, Allah yana so ya ga godiyarka. Idan kaga baka samu, jarabawa ce, Allah yana so ya ga haƙurinka. To idan Allah ya jarabci bawa, fa akramahu, ya daraja shi, wa na'amahu, ya tula mai ni'ima, ka bashi lafiya, sauwake mar hanyar samu, fa yaqulu rabbi akraman, sai ya ce Allah mahalicci na ya daraja ni. Wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqahu, amma idan Allah ya jarabce shi ya kuntata mai hanyar samu, hanyar samun ta gagara, sai ka wahala kafin ka samu abin da zaka ci, fa yaqulu, sai ya dora cewa rabbi ahanan, ai Allah mahalicci na ya wulaƙanta ni. Lakin li kulli shay'in sabab, komai yana da sababi, an sai samu da rashi daga Allah ne. Me Allah ya ce a gaba? Kalla balla.
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
Wala tahabbuna ala ta'amil miskin.
تحاضون على طعام المسكين.
Ci gaba da wa ta'kuluna turasa.
وتأكلون التراث أكلا لما.
Na'am.
وتحبون المال حبا جما.
Shine Allah madaukake ya bayyana mana min al asbab, ya ce kalla bal, dalilin da yasa kuka ga kuna shiga kunci na rayuwa, la tukrimuna al-yatima, saboda ba ku daraja maraya. Ashe kaga duk wanda ya wulaƙanta maraya, to shi da kuncin rayuwa sun kulla alkawari. Idan kana so ka samu sauƙin rayuwa, sai ka daraja maraya. Wala tahabbuna ala ta'amil miskin, ba ku faɗaitar ma juna abincin talaka. Wa ta'kuluna turas aklan lamma, ku sanya dukiyar gado kuna ci cin haɗama. Wa tuhibbuna mala hubban jamma, kuna son dukiya so mai yawa. Allah ya ce waɗannan su suka sa muku wahala a rayuwa. Idza tarhamta ala yatimin fala hajata laka fi du'a. Malamai suna cewa idan kai ƙoƙari ka ɗauki maraya, da za ka ɗauki maraya ka aje a gidanka kana kulawa da shi, kana tausaya mar, daga ranan ka daina ma roƙon Allah. Ka dai riƙe maraya a gidanka kana bashi abinci kana kulawa da shi, kar maka roƙi Allah komi, sauƙin rayuwa za ta zo ma. Wa mimma yamna'u as-su'uba fi dunya at-tarahhum alayhi, yana daga cikin abin da ke hana shiga kuncin rayuwa da wahala mutum ya riƙa tausaya wa marayu. Wannan ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Abdullah bin Umar, sahabin manzon Allah, idza ra'a yatiman, in dai aka ce mar wannan yaron maraya ne, to sai ya taho gurin shi, wa masaha bi ra'sihi, ya shafa kan wannan maraya.
Sai dan shafa kansa. Me hikimar shafa kan marayan? Saboda marayan yayi tunanin shi ma dai ashe akwai mai son shi a duniya, yana da wata ‘yar gata. Don haka shafa kan nashi, ko da a zuciyarka babu tausayi, abin da kai din ya sa masa ya ƙara ɗan samun nutsuwa a duniya cewa in kowa ba shi da, idan shi ba da uba, to wannan ya nuna masa akwai wanda zai iya taimaka tausaya ma. To wannan sauƙi da ka samar wa maraya, babu shakka abu ne wanda a dalilinsa Allah zai sauke maka a rayuwarka. Bayan Abdullah bin Umar ya shafa kan maraya, wa a'tahu shay'an, sai ya ɗauko wani abu ya bashi, komi kankantan wannan abin. Wanda malamai suna cewa idan ana ko da bature ya yarda ciwon zuciya, idan zuciya ta mace ba a samu maganin ta, ko zuciyar ɗan adam ta samu lahani, ana dashanta, akan yi dashen zuciya ake cewa ko, to ko da an dasa ba ta tabbata, mutum bai dorewa. Amma a hadisin Annabi Muhammad, idan ana magana cewa zuciya ita ce tsokar da tafi girma a jikin ɗan adam, inda za ta kamu da ciwo, wallahi ana iya warkewa idan an riƙe maraya, in ji manzon Allah. Wa sabata annahu dawa'un lil qalbi wa idrakun lil haja. Maganin ciwon zuciya ne, kuma yana sa ka cimma buƙatar da ka sa a gabanka, komi girmanta a rayuwarka. Bi ma'ana al-muhsin lil yatim yudriku la mahalata hajatahu. Duk wanda ya tausaya wa maraya, to babu buƙata kuma a gaban shi komai girmanta. Duk bukatan da take gabansa Allah zai biya masa. Li'annahu fi hajati akhihi al-yatim, domin yana cikin buƙatar dan uwansa, wanda hadisi manzon Allah ya tabbatar mana duk wanda ya tausaya ma dan uwa Allah yana tausaya mar, bare kuma ka riƙe maraya. Wanda an samu hadisin Abu Darda'i anna rajulan ata annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam yashku qasawata qalbihi, yana koka damuwarsa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutumin ya zo ga manzon Allah ya ce, ya Rasulallah, ni fa ina fahimta zuciyata ta kekashe. Wannan babban abin damuwa ne, domin idan mutum ya mutu da irin wannan hali, shi kansa ya san makomarsa wuta ne. Kowa ya san kanshi. Ka zauna ka yi tunani, ka san wani irin zuciya Allah ya baka. Idan mugu ne kai ka sani, idan mai tausayi ne ka sani. To wannan mutumin da ya zauna yana lissafi, yana ma kansa hukunci saboda hangen makomarsa a kiyama, sai ya gane ai shi mugu ne, zuciyarsa ta bushe, wanda ya kamata a tausaya mar bai tausaya mishi. Domin ta nan zaka gane zuciyarka ta riga ta bushe. Abin da ya kamata a ce an samu tausayi a zuciyarka, babu wannan tausayin. Abin da ɗan adam yake ganin girma ya aikata, kai a ganinka abu ne mai sauƙi. To da zaran mutum ya fahimci rayuwarsa ta kai wannan gaba, ba sai an gaya mar ba, ya san zuciyarsa ta bushe. To duk wanda zuciyarsa ta bushe, abin da ya raba shi da wuta kawai mutuwa. Saboda idan zuciya ta bushe, babu abin da mutum ba zai aikata ba na sabon Allah. Yana iya kisan mutum ya kuma kwana lafiya, bai tunani ya kashe ɗan adam, bai ma tunanin ya yi wani laifi. Yanda ka san ya kashe ƙwaro haka yake je a zuciyarsa. Zai kuma iya aikata duk wani aikin da ake ganin laifi ne, shi a gurinsa ba laifi ba ne. To da zaran rayuwarka ta kai irin wannan gaba, an waye gari abin da mafi yawan jama'a suke ganin laifi ne, kai kana ganin ba laifi ba ne. Na'am, dole za a samu tawili. Tawili zai riƙa zuwa maka a zuciya, wannan saƙa ne na shedan. Shedan zai riƙa saƙa maka a zuciya, ai abin da kake daidai ne. Don haka hatta ɗan fashi da makami yana da hujjar da ya dogara da ita. Kar ka yi tamanin yana aikatawa ne haka, yana da hujja, amma hujjar wacce ce? Hujja ce ta ribatan shedan. Shedan ne zai riƙa saƙa masa a zuciya, ai dukiyar ma ai ba ta halal ba ne, yanzu a duniya wake da dukiyar halal? Karɓi duk dukiyar jama'a ka tara, kai ma hakan ka suka samu, yanda suka samu haka ka karɓa. Irin wannan tunani yana zuwa masa, yana ganin babu wani mai dukiyan halal a duniya, kowa kaga ya samu to ta hanyar haramun ne. Kuma kaga wannan wato ana ce mai zundan shedan. Idan ba hankali ne da kai da tunani da kuma imani ba, nan da nan sai shedan ya ɗebi mutum. To ta irin wannan hanya sai a waye gari tunaninka ya saba wa tunanin mafi yawan jama'a. A garinku gaba ɗaya babu ɗan fashi sai kai, amma kuma kana ganin kai ne kake kan gaskiya. Allah ya kare ku.
Wannan alama ce daga cikin alamu na bushewan zuciya. Wannan mutumin, inji Abu Darda, maraya ka zauna da shi, nemi maraya ka aje a gidanka, ya zama kana kusa da shi a koda yaushe, kuma ba wai ka zauna da shi kawai ba ne. Wa altifhu, ka riƙa tausasa mar, ka riƙa tausasa mar, wato kana tausaya ma rayuwar shi, kana biya mar bukatu. Wamsah bi ra'sihi, ka riƙa shafa kansa. Wa at'imhu min ta'amika, ka riƙa bashi duk abin da ka ci, wato abincin da ka ci ka ba wannan maraya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna zalika yulayyinu qalbaka, in kai haka wannan dalilin Allah zai sa zuciyarka ya bushe, wanda kake ganin ta yi, insha Allah ƙarshen ta ya zo. Manzon Allah ya ce ba ma wannan kadai ba, wa tudriku hajataka, zaka cimma bukatanka. Manzon Allah ya ce zaka cimma bukatarka, ba ma wannan kawai ba, wato duk buƙatar da take gabanka a rayuwa, idan dai akwai maraya a hannunka wanda kake tausaya mar, wannan buƙata kamar ka samu cin nasara a kanta ne insha Allah. Hadisin yana cikin Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi, hadisi na 6887, hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 854. Kaga a nan duniya kenan, mai tausaya wa maraya yajidu sa'ata fi duniya, yana samun sauƙin rayuwa a duniya, sannan kuma Allah yana biya mar bukatunsa shi ma nan take a duniya. Sannan a ranar tashin kiyama, min al-asbab allati taqi min jahannama wa harriha, abin da ke kare mutum daga zafin wutar jahannama a filin hisabi shine kafalatul yatim, riƙon maraya. Domin idan aka tashi a filin hisabi za a kawo wutar jahannama, wannan wuta zafinta yana sauka wa mutanen da ke filin hisabi. Duk ɗan adam da ke filin hisabi zafin jahannama na yana isowa gare shi. Abin da zai kare ka daga wannan zafi shine kaɗai irin alherin da kai a rayuwarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ba ma haka ba, ayar Alqur'ani ta tabbatar mana waɗanda Allah yake musu kariya daga zafin wuta a filin hisabi. Kamar misali a Suratul Insan Allah ya siffanta mana innal abrara yashrabuna min ka'sin.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Inna nakhafu.
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
Me sakamakon su?
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana innal abrar, mutanen ƙwarai, ya siffanta mana yadda halayensu suke, Allah ka sa muna cikin su. Siffofin mutanen ƙwarai daga ciki Allah ya ce wa yut'imuna ta'ama, suna ciyar da abinci ala hubbihi, duk da cewa suna son abincin, ba wanda baka so ba. Domin irin sadakar da mutane ke yi wa almajirai, sai an ɗebi abincin, abin da ya rage kawai a kai shi bola. To da almajiri ya zo sai a ce ku bashi wannan. Kaga abincin ba wanda ake so ba ne. Abincin da zaka samu lada a kansa shine wanda ka bayar ala hubbihi, duk da kana son shi, kana buƙatar sa, kana son ka ci wannan abin, sai ka ɗauka ka ce gashi. Wato bi ma'ana ka hana kanka ka ba mu wani bawan Allah. Ala hubbihi miskinan, ka ciyar da talaka, wa yatiman, da maraya, wa asiran, da fursunan yaƙi, ko da arne ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wanda ya ciyar da waɗannan bayin nashi, to ga abin da zai masa a ranar tashin kiyama, fa waqahumullahu sharra zalikal yawm.
Duk wani sharri da ake tunanin za a samu a filin hisabi, to wallahi ban da kai, Allah ya kare ka. Walaqahum nabratan wa surura, Allah zai hada ka da annurin fuska. Zaka tashi a filin hisabi haske ne fuskarka, wa sururan, sannan kuma zuciyarka tana cike da farin ciki. Mutane za su tashi a firgice, a razane, a gigice, kai kuma ka tashi fuskarka tana haske, sannan kuma kana cikin farin ciki. Saboda kawai ka ciyar da talaka, ka ciyar da maraya, ka tausaya ma fursunan yaƙi, wanda dama abin da ya hana ka ka samu sauƙin rayuwar shine ka kuntata ma waɗannan, inda Allah ya ce kalla balla tukrimuna al-yatim wa la tahabuna ala ta'amil miskin. Saboda ba ku daraja maraya, ba ku kwadaitar ma juna a ciyar da talaka, wannan yasa kuka shiga wahala. To a lahira ya zama to kuma Allah ya sauwake muku saboda kun tausaya ma waɗannan bayi nashi, kun ciyar da talakawa da marayu da fursunonin yaƙi, wato waɗanda ba su da gata. Allah zai kare ka daga sharrin wannan rana ta ranar tashin kiyama. Allah ka samu na cikin masu samu wannan garabasa. Aisha matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin ta yana cikin littafin Al-Adab al-Mufrad na al-Imam al-Bukhari, babu fadli man ya'ulu yatiman lahu, hadisi na 126. Kuma hadisin yana Sahihul Bukhari, Kitabul Adab, babu rahmatil walad wa takbiluhu wa mu'anaqatihi, hadisi na 5649. Wannan hadisin yana daga cikin hadisai da suke ba wa mutane mamaki, kuma suke nuna maka Allah bai raina aikin bawa. Allah baya raina aikin bawa. Aisha ta ba da labari tace ja'atni imra'atun ma'aha ibnatani laha, sai ga wata mata tana riƙe da ‘'ya'yanta guda biyu, dukkan su marayu ne, sun shigo gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Matan ta shigo ma Aisha tana riƙe da yaranta guda biyu. Fasa'alatni, ki taimaka min don Allah da abin da zan ce da yaran nan. Gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aisha ta ce falam ajid indi, na shiga ɗaki na duba babu abin da na samu illa tamratan wahida, sai dabino ɗaya. Dabino ƙwaya ɗaya, kar ka ɗauka dabino nasu babba ne, yanda ka gan shi ɗin haka yake girmansa a zamanin manzon Allah. Ƙwayan dabino ɗaya, amma kuma duk da haka Aisha bata ce a yayi kaɗan ba. Fa a'taituha, sai na ɗauki dabinon na bata. Ita kuma saboda tsananin yunwa yaran da kuma tausayinsu bata ma tashi daga wannan gurin ba, fa qasa mata baina ibnataiha. Aisha na kallo ta tsaga wannan dabinon guda biyu, ta ɗauki rabi, sun maqamat fa kharaj, ta ba mu wannan, ta ɗauki rabi ta ba mu wancan, suka ci. Bayan sun ci, sannan ta miƙe ta fita ta bar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta bar Aisha tana ta mamaki. Fa dakhala annabi, sai ga manzon Allah ya shigo gida. Fa haddathatu, ta bashi labari, ya Rasulullahi, ka ji ga abin da ya auku, wannan abin tausayi, kuma ni babu komi a gidan nan. Kaga darasi kan darasi, wannan yana nuna maka gidan manzon Allah an rasa abinci sai dabino ɗaya. Lokacin da Aisha ta gaya masa, fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man buliya min hadhihi albanati shay'an, wanda duk Allah maɗaukaki ya jarabce shi da waɗannan yara, ko wata riwayar ya ce man yali min hadhihi albanati shay'an, wanda Allah ya jibinta masa kulawa da waɗannan yara, saboda su marayu suna iya zama naka, ya zama dole ne ka riƙe su, kamar misali ‘'ya'yan wanka ko ‘'ya'yan ƙaninka ko kuma jikokinka, wato kenan akwai dangantakan jini tsakaninku, ko kuma ya zama kai ne ka ɗauki marayan, ba wai akwai dangantaka ne tsakaninku ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ahsana ilaihinna, in dai mutum ya kyautata musu, kunna lahu sitran minan nari, za su zama mar sutura game da wuta a ranar tashin kiyama, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani. In dai ka kyautata wa marayun nan, to za su zama sutura gare ka game da wuta a ranar tashin kiyama. Akwai hadisin Abu Darda'i. Abu Darda'i yana cewa ittaqu dama'atul yatimi, ku kiyaye kwalla na maraya, ku kiyaye kukan maraya, ku kiyaye kukan maraya a garinku. Idan da yaro ya kuka a unguwanku, to ka sa hannu aka Ka tabbata kowace irin musiba tana iya zuwa wannan unguwa. Wa da'awatul mazlumi, da kuma addu'an wanda aka cuta, fa innahuma yasirani bil laili wan nasu niyamun. Abu Darda yana cewa kukan maraya da addu'an wanda aka zalunta suna tafiya cikin dare a lokacin da mutane suke barci, su kuma suke tafiya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan bil haqiqa, in ka dubi yanayin rayuwar mu a yau, mun yi sakaci ta wajen riko da marayu, wanda mu kuwa muke da bayani a littafinmu muhimmancin riƙon marayu. Amma a wannan zamani wallahi al'amarin ya yi sassauci. Mutane sun yi riƙon, sun ɗauki matsala ta maraya matsala ce wacce take ba ta da muhimmanci, don haka ana mata riƙon sako-sako. Wanda in muka dubi tarihi, mutum na farko a tarihin duniya wanda ya ƙirƙiro, bi ma'ana awwalu man sanna shari'ata ijtima'iyya li himayatil mustad'afin, a tarihin duniya mutum na farko wanda ya shirya yanda za a taimaka wa maraya a tsari na gwamnati shine Sayyidina Umar. A tarihin duniya gaba ɗayanta, wanda ya tsara yanda za a samu wato taimako ga masu rauni, ba kuma marayu kadai ba, aka ware musu albashi ana biyan su daga asusun daula, shine Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Idan ana maganar ginin gidajen marayu, haifu an sha'a diwanan lil atfal al mustadafin, bayan rasuwar annabi da shekara 8 da 'yan watanni, hijira na da shekara 20, Sayyidina Umar ya assasa wato ma'aikatu, ministry daban-daban, har da ministry guda wanda ke kulawa da marayu kawai. Marayu kuma ba wai na musulmai kaɗai ba, hatta waɗanda ba musulmai ba. A tarihin duniya Sayyidina Umar ya fara wannan. Ka duba al-bidayatu wa nihaya, mujallad na 7, shafin 115. Wa hadha fi tarikh al-alam. In ka duba tarihin duniya ne gaba ɗaya, ba muna magana akan tarihin musulunci ba, amma saboda sakacinmu sai kafirai su dubi da suka san cewa annabi ya zo da alheri, amma addinin ba su san shi, sai su ɗauki addinin su baje shi akan tebur, su riƙa duba alkhairin cikinsa suna tsamewa, sai su ringa ɗabbakawa, sai aka bar mu, sai ya zamanto suna shigo mana da abubuwan, mu kuma muna ɗauka baki ne. An wayi gari su suke aiki da abin da annabi ya zo da shi, mu kuma mun bar aiki da shi. Kai hatta tsari na zaɓe da kake gani ana yi, tsari irin democracy misali, a ce mutum za a tsaye da shi a zaɓe shi, jama'a su yi ƙuri'a, a duniya musulmai suka fara shi, amma sai aka ɗauke aka maishe shi ya koma tsarin democracy. Mu kuma sai aka bar mu da mulkin mulukiya, in sarki ya mutu ɗansa zai gada. Allah bai haƙuri. Saboda haka wato a tsari irin na sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya kawo mana komi, ya zo da karantarwa iri-iri yanda rayuwa za ta zo da sauƙi, hatta yanda za mu samu mulki na ƙwarai. A ce manzon Allah da ya rasu, sayyidina Abubakar ya hau shugabanci. Sayyidina Abubakar dan annabi ne, yana da dangantakan jini da manzon Allah? La. Sai bayan rasuwar shi Sayyidina Umar ya hau. Umar kuma fa ɗa ne ga sayyidina Abubakar? Babu alaka na jini, zaɓensa aka yi. Sannan bayan rasuwar Umar, Sayyidina Usman ya hau. Sayyidina Usman lokacin da zai hau sai da aka yi zaɓe, duk matan musulmai na duniya kowace ta jefa ƙuri'a. Ka duba Albidayatu wan Nihaya. Tsakanin Sayyiduna Ali da Sayyiduna Usman wa za a zaɓa? Har matafiya ana tsare su akan hanya ana neman ra'ayinsu. Sai da aka gama aka tara sakamako aka ce Sayyidina Usman bin Affan kai ne halifa. To yanzu an waye gari ya koma democracy wanda kuke faɗa da shi, mu kuma an bar mu da mulkin mulukiya. Allah ya samu gani. Don haka sai aka waye gari hatta gina gidajen marayu ya koma hannun kiristoci. Wanda har garin nan akwai misali ko? Gidajen marayu an waye gari ba musulmai ke kulawa da su ba, ba ma gidan maraya ba, ga yamin makaranta na haddan alkur'ani a garin nan guda ɗaya lafiyayya akwai? To amma ba mamaki ka samu makaranta na karanta ilimi na kiristaniki a garin nan ko? Kaga alkhairin da manzon Allah ya zo mana da shi, an waye gari mun ƙyale su suna ta tsamewa suna riko, mu kuma muna tafiya abin nan a salo irin na rayuwarsu. Wato sai aka waye gari kamar amana ta canza mazauninta.
Allah shi kare mu. Duk da cewa alhamdulillah yanzu ana samun ƙungiyoyin musulmai waɗanda suke farkawa. Akwai ƙungiyoyin musulmai waɗanda suke farkawa, akwai misali da Women in Da'awa, wanda ina jin suna da headquarter a nan Abuja. Sun yi wannan yunkuri kuma Allah ya musu taimako akan gina gidan marayu. Sannan ana samun mutane ɗaiɗaiku kuma har yanzu ɗin waɗanda ke farkawa su gina makarantu na marayu. Ana samu, kamar misali akwai Alhaji Nuhu, wani ma'aikacin CBN wanda ya gina wata makaranta a Zaria ta marayu. Lokacin da za a buɗe ta ya gayyace ni, Allah bai nufi zuwa na ba, amma dai an ce min ya kashe kuɗi ya fi miliyan 300 wajen gina ta. Ashe kenan akwai waɗanda ke zuzukata daga cikinmu, Allah yana sa suna ganewa kuma ana tafarkawa. Allahumma aksir lana min afalihim, muna roƙon Allah ya yawaita mana ire-iren waɗannan bayin Allah waɗanda ke taimakon addini. In ka duba wani littafi da ake cewa Al-Mujtami'ul Mutakamil fil Islam, littafin Dr. Abdul Aziz Al-Khayyat, shafi na 243, yana cewa ri'ayatul aitam fardiyan, riƙon maraya ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya akan kowane musulmi wajibun, wajibi ne. Wato ba wai ya kamata ba ne, riƙon maraya wajibi ne. To sai an ce ma ya kamata? Ga ayar da Allah ya gaya mana, in ka ci dukiyar maraya ga makomarka a kiyama. Ga ayar da in ka tausaya wa maraya ga makomarka a kiyama. Ashe kaga wannan ya fi ƙarfin a ce wai mustahabi. Riƙon maraya da tausayin talaka wannan wajibai ne akan mu. Ala kulli qadirin, matuƙar kana da hali, to riƙon maraya dole ne akan kowane musulmi, hasbal istita'a, gwargwadon iyawa. Yace gwargwadon iyawa, idan baka da hali yana faɗuwa, amma dai wajibi ne akan kowa. Amma min qibalid daula, ta sashin hukuma kuma fa, ta sashin hukuma fa amrul la budda minhu inda alhajati ilayhi, abu ne wanda ya zama dole. Me yasa aka ce dole ne hukuma ta ɗauki wannan, ya zamanto dole akwai ma'aikata guda na kulawa da marayu? Saboda koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi kuma yake ce mana alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin min ba'di, wanda kuma sunna ce ta Sayyidina Umar bin al-Khattab. Zamanin Sayyidina Umar musamman ya ware ma'aikata don kulawa da marayu. A shi kaga ya kamata a gwamnatance a samu musamman ma'aikata ce wanda aka ware don kulawa da marayu da talaka. Da a ce mun ɗauki irin wannan tsari na Sayyidina Umar, wallahi ba a samun yaro da ke bara a gefen hanya, sai dai fa idan don son zuciya kawai. Kaga ya gwada maka tuntuni musulunci ya mana wannan tsari, kuma shugabanninmu na farko sun yi mana tanadi yanda za su raba mu da abin kunya. Amma wannan abin kunya yana tare da mu saboda mun bar sunnar Annabi Muhammad, mun bar sunnar khulafa'uhu ar-rashidi. Dan abin da zai gwada maka, duk ƙasan nan baka ganin yaro ɗan kafiri yana bara. Na'am, kana iya cewa ana samu, amma in ka samu guda 10 za ka samu ‘ya'yan musulmi ne, ɗaya ne za ka gani ɗan kafiri. Shin talauci ne muka fi kafirai? Ko kuwa a'a rashin sana'a ne muka fi kafirai? Ko kuwa a'a mutuwar zuciya ce muka fi kafirai? To babu mamaki wannan ashbahu bil hali, mutuwar zuciya ce ta fi kama da halin da muke ciki, dan za a waye gari mu ke bara. Kuma ba wai laifi ne ga mabaratan balla, laifi ne ga al'ummar musulmi gaba ɗaya, tunda hakki ne akan kowa ya taimaka wa talaka, ya zama wannan hakkin babu shi. In na samu na samu, ni da kai kuma babu wata magana, ko da makwabci ne ba ruwana da kai, in dai na samu nawa nake kulawa da shi kadai. To irin wannan rayuwa ita ke sa ka samu hatta makwabta wani ya shiga wani hali kai makwabci baka sani ba. To ya zama dole mafi sauƙi gare shi shine ya koma ga bara, wanda shine alheri, tunda dai ba sata yake ba. Kaga wannan ma ba lalacewa ba ne, muna ma Allah godiya akan haka. Yafi a ce musulmi ya koma ga fashi da makami saboda ya rasa. Amma dai wannan ya gwada maka mun yi sakaci ƙwarai ta sashin ɗaiɗaikunmu, hakkokin da suke kanmu mun bari, sannan kuma ta sashin hukuma ita kanta, hakkin da yake kanta ita ma ta bari. Kuma a wannan littafin malamin yana cewa daula, mai ma'ana hukuma, dole ne ya zamanto tana da ma'aikata na kulawa da talakawa da marayu. ولذلك كان إنشاء دور للأيتام أمرا مشروعا مستحسنا. Malamin ya ce domin haka Samar da gidajen marayu abu ne wanda shari'a ta kyautata shi. Wa qad ana al-muslimuna al-qudama bil aitam. Don haka malaman musulman mu na farko, in ji malamin nan, musulman mu na farko su ne kamar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun kula da marayu. Fara'auhum furada wa ra'auhum jama'ati. Sun kula da marayu, sun taimaka musu a ɗaiɗaiku, sun taimaka musu kuma a ƙungiyoyi. Wa ashrafat ad-dawla ala shu'unihim, aka waye gari daular musulunci ita ce ta ɗauki nauyin kulawa da wato waɗannan marasa gata. Wa qama al-muslimuna bi waqfi al-ahbath al-kathira alaihim. A lokacin da Sayyidina Umar ya kirkiro ire-iren waɗannan abubuwa, misali idan an gina makaranta ta marayu, to sai malamai kuma su yi ta wa'azi, jama'a akwai muhimmanci a yi waƙafi. Me ake ce waƙafi? Ka dakatar da dukiyarka don wani aiki na addini ayyananne. Za ka samu mawadata sukan yi waƙafin dukiyarsu ma waɗannan gidajen marayun. Za ka ga mutum ya yi waƙafin dukiya mai yawa, to sai a samu waɗannan gidajen marayu sun ɗauki shekaru masu yawa ba su ma buƙatar taimakon kowa saboda yanayin kuɗin da ke shigo musu. Yana daga cikin muhimmancin waƙafi a tarihin musulunci da kuma shari'a ta al-Islam. Fa min al-wajib ala muslimi al-yawm, saboda haka malamin ya ce wajibi ne akan musulmanmu na yau al-inayatu bi aitamihim, su kula da marayunsu da talakawansu. Me ri'ayatihim, me ake cewa kulawa da marayunsu? Shine ya zamanto ana kiwatan halayyarsu wa ta'limihim, a ba su ilimi, wa ibadihim an tasharrud wa biya, a nisantar da su daga abin da zai sa su kai ga lalacewa da shiga wani hali mara kyau. Domin idan ya zama mawadata, don kamar yadda muke a yanzu, a masu kuɗinmu sun ga lalacewar ilimi na Najeriya ya kai yadda sai dai ka ɗauki ɗanka ka kai waje. To shikenan ya zama duk ana ɗiban ‘ya'ya ana kaiwa waje, saboda nan ƙasan an tabbata ilimi ya taɓarɓare. Ba a yi tunani ba. Me dalili? Saboda waɗannan da aka bari a nan su suka fi yawa. Yanzu ba mamaki a garin nan wanda za a ce ya kai ɗansa ƙasar waje karatu ba za su wuce mutum 10 ko 20 ba. Sauran fa duk suna nan a nan. To idan karatunmu ya lalace, kaga tarbiyya ta lalace kenan. Jama'an nan da yawa da suke nan tarbiyya ta lalace, don ɗanka shi kaɗai ya je ya koyo ba zai zo ya gyara wannan al'umma ba. Saboda ƙasar sai ta gagare mu da mu da kai duk mu bata. Wato wannan shine rashin tunani na shugabanni, maimakon mu aminta makarantunmu saboda kulawa da waɗannan yara, sai ya zama to a'a, kowa ta kansa yake. Zaka ɗauki ɗanka ka kai shi ƙasar waje ya karatu, amma 'ya'yan talakawa karatun ya gagara, an waye gari ba shi da abin da zai sai shan ƙwaya, sai shan ganye, sai aka waye gari masu laifuka a ƙasa kuma sun yawa. Idan masu laifi sun yi yawa, waye wanda rayuwarsa take cikin barazana fiye da wanda yake da kuɗi da kuma wanda yake da mukami? Kaga kai da ka lalata su shine kuma zai zamanto rayuwarsu ta zama barazana gare ka. Abinda malamin da yake faɗa kenan, ya ce don haka dole ne marayu a sama musu gidaje, kuma a ba su ilimi mai nagarta, wa ibaduhum an tasharruj wa biya bi kulli wasilatin mashru'a ka insha'i duril lil aitam, ya zamanto kowane gari an kirkiro gidajen marayu, wal madaris da makarantun marayu, wal malaji, ya zamanto akwai a tanadi da aka yi na mafaka ga talakawa da sauransu, asibiti na marayu duka a shirya in akwai yiwuwar haka, wa gairiha. Wannan duka malamin nan yana cewa ba wai ya kamata ba ne, wajibi ne. Allah ya sa mun gane. Bayani na biyu akan ita wannan aya, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innal ladina ya'kuluna amwalal yatama innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Haka ne ko? Allah subhanahu wa ta'ala yake wa sayaslawna sa'ira, waɗanda suke cin dukiyar maraya a hali na zalunci za su shiga wuta mai ruruwa. Wa sayaslawna sa'ira, za su shiga wuta mai ruruwa. Me yasa aka kira ta sa'ir ita wannan wutan? Summiyat as-sa'ir li'annaha tuqad wa tuhayyaj, saboda ita wannan wuta a kullum hura ta ake, kuma daɗa ruruwa take ita wannan wutan. Fahiya fa'ilun bi ma'ana maf'ul, yana daidai da ma'anan maf'ul. Misali da za a ce ne wa sayaslawna mas'ura, Mas'ura ita ce wacce ake ta hura ta, daidai wazanin maf'ul kenan. Ita ce wutan da ake ta hura ta a koda yaushe, ana ruruta ta. Sai Allah ya ce wa sayaslawna sa'ira. Kaga sa'ir ya zo da wazanin mas'ur. Me Allah yake nufi da cewa masu cin dukiyar maraya a hali na zalunci za a sa su a wutan sa'ir? Sifatun min awsafin nar. Wannan siffa ce kawai daga cikin siffofin wuta. Yana daga fassara biyu da aka samu na malamai. Na ɗaya, ita sa'ir da Allah ya ce zai saka masu cin dukiyar maraya, siffar wuta ne, ba ainihin wata wuta ce mai zaman kanta ba. Wannan ita ce fassarar farko. Me yasa aka ce siffan wuta ne? Allah ya fassara mana kamar yadda ya zo a suratul Furqan aya ta 11, ya ce bal kazzabu bis sa'a.
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا.
Allah ya ce bal kazzabu bis sa'a, sun ƙaryata sa'ar ƙarshe mai zuwa lokacin da duniya za ta tashi. Wato kafirai ba su yarda akwai sa'ar ƙarshe na tashin duniya ba. Wa a'tadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira, kuma mun yi tanadi sa'ir ga wanda ya ƙaryata sa'ar ƙarshe ma duniya. Allah ya kare mu. Allah ya yi tanadin sa'ir, wato kamar yadda za a ƙona mai cin dukiyar maraya da wutan sa'ir, haka nan kuma wanda ya ƙaryata ƙarshen duniya, wanda ya ce duniya ba za ta ƙare ba, shine as-sa'a, sa'ar ƙarshe ba za ta zo ma duniya ba, shi ma Allah ya masa wa a'tadna, mun yi tanadi liman kazzaba bi sa'ati sa'ira. Kaga a nan fa sa'ir muzakkar thumma annasahu, amma ayar ta zo gaba sai Allah ya mai da wutan kuma mu'annasa ne, ya ce?
إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
Idza ra'atkum min makanin ba'idin, idan wutan ta hange su daga wuri mai nisa, inji Allah. Kenan wannan wuta tana da hankali, tana da ido, tana hange. Allah ka mana kariya daga azabarta. A ranar alkiyama Allah ya ce idan wutan ta hange su min makanin ba'idin, daga wuri mai nisa, wutan ta hangi waɗannan waɗanda Allah ya mata tanadin za ta ci su, kamar mai cin dukiyar maraya da wanda ya kare ta sa'ar ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sami'u laha tagayyuban, za su ji wato tunzurin wannan wuta daga nesa. Ana nesa da wutan amma ana jin yadda take tunzuri, tana fusata, wa zafiran, sannan tana wato tana huci, yanda ka san maciji yake huci, haka wannan wuta take huci, inji Allah subhanahu wataala. In ka duba littafin luga da ake kiransa as-sihahu fil lugha, as-sihahu fil lugha, littafin Sheikh Abu Nasr Ismail bin Hammad al-Jauhari, wani malamin da ake ce masa Imamul Lugha, ya rasu hijira na da shekara 393, yana cikin malaman farko, shekararsa 1040 da mutuwa. Allah maɗaukake masa rahama. Yace da larabci asali balarabe ya san ma'anar kalma ta sa'ir kuma yana mu'amala da ita kafin ma zuwan alƙur'ani. Abinda balarabe ya ɗauka akan ce sa'artun nara wal harba da larabci, wato in ka ce sa'artun nara, wato hayyajtuha wa alhabtuha da larabci tun kafin zuwan musulunci, kafin ma alqur'ani ya zo, kalmar sa'ir larabawa sun santa kuma suna mu'amala da ita. Amma abinda suka fahimta game da kalmar ta sa'ir, mutum yakan ce sa'artun nara yana nufin wato na ruruta wuta, na kunna wuta, na ƙara mata ƙarfi. Lokacin da ka ƙara wa wuta makamashi da sauransu, lokacin ake amfani da kalmar sa'artu. Kaga kenan yana nuna cewa ita wannan wuta Allah ya kira ta sa'ir saboda da'iman daɗa ruruta wutan ake ana kunna ta. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a suratul Furqan, ya ce idan yan wuta suka hange ta daga nesa, sami'u laha tagayyuban wa zafira, suna jin tunzurin wannan wuta, suna jin hucinta. Me yasa take huci? Saboda kullum daɗa hura ta ake. Allah ka mana kariya daga azabarka. Me Allah yake a gaba?
وإذا ألقوا منها مقرنين دعوا هنالك ثبورا.
La tad'u al-yawma.
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Wa idza ulqu minha makanan dayyiqan, bayan irin wannan tsananin azaba na wutan sa'ir, Allah yake inda za a jefa ‘yan wuta a cikin ma wurin a matsayi yake, babu alawus, makanan dayyiqan, sel da za a sa ɗan wuta wanda ya shiga azabar sa'ir, sel ɗin a matsayi yake. Sannan kuma ba wai za a sa mutum haka nan kawai ba ne muƙarran sai an ɗaura mutum gam sannan a sashi a wannan ɗakin gashi a matse saboda tsananin azaba da auhu nalika subura. Allah ya ce ai da shiga mutum wannan wuta abin da zai riƙa roƙon Allah shine Allah ya hallaka shi kawai, saboda ya san azabar da ya samu kansa a ciki azabar ta fi kowace girma. Me Allah ya ce? La tad'u al-yawma suburan wahidan wad'u suburan kathira. Allah ya kare mu. Don haka a nan malamai suna cewa abin da yasa Allah ya kira ta sa'ir saboda siffanta ne, wato inma huwa sifatun min anfasiha, saboda siffan wutan kullum a ruruta ta ake. Wannan shi yasa Allah ya kira ta sa'ir, amma ba wata wuta ce daban misali ba. Yankin da za a yi ma mutumin da ke cin dukiyar maraya azaba ga yanayin yanda yake. Amma asali idan aka ce kalmar sa'ir ana nufin hura wuta. Shi yasa Allah ya faɗa mana a cikin suratul Takwir ya ce wa idzal jahimu su'irat, idan aka kunna wuta aljahim. Me ake nufi da su'irat? Kaga yana nufin ulhibat, an kunna wutar. Don haka kalma na cewa su'irat yana gwada maka wato siffa ne na ainihin yanayin wutan da kuma azabar da za a yi wa mutum a ciki. Allah ya kare mu. Duk da cewa akwai waɗanda suke ganin kalmar as-sa'ir ahadu asma'i abwabin nar, yana ɗaya daga cikin ƙofofin wutar jahannama. Wato ƙofofi na wutar jahannama suna da sunaye. Daga cikin waɗannan ƙofofi akwai da ƙofar da ake kiranta as-sa'ir, ƙofa ce ta wutan sa'ir, wuta da take ruruta tana daɗa kambama tana haɓaka, wutan da ake ƙara ƙarfinta a koda yaushe. Akwai inda Allah subhanahu wata'ala yake magana da Iblis la'anahu Allah ta'ala a suratul Hijr, lokacin da Allah yake muhawara yana magana da Iblis, suratul Hijr aya ta 42, yana cewa inna ibadi laysa laka alaihim sultan.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
Inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Allah yana gaya ma Iblis cewa bayina ba za ka samu ikon hallaka su ba illa man ittaba'aka min al-gawin, sai dai waɗanda suka bi ka daga cikin ruɗaɗɗu, waɗanda ka samu damar ruɗansu. Allah ya kare mu. To waɗannan su ne waɗanda za ka samu iko a kansu, amma bayina in ji Allah subhanahu wa ta'ala laisa laka alaihim sultan, baka da iko a kansu. Idan aka ce baka da iko, na'am, shedan yana iya samun damar kusantar mutum wanda kuma yana cikin waliyin Allah, amma dai ba zai ci nasara a kan shi ba, domin cin nasarar shine samun sultanu alaihi. Wato kenan bawan Allah ana iya samun shi yana zunubi, amma shedan ba zai ci nasara akan shi ba, domin ba zai tabbata akan zunubin ba, daga baya zai tuba. Wannan shi ne abin da Allah yake nufi da sultan. Inna ibadi, bayina na ƙwarai, ba ka samun iko a kansu. Ba a cewa shedan ya samu iko akan mutum sai idan mutum ya mutu bai tuba ba. Duk wanda Allah ya nufe shi da tuba kafin ya mutu, shedan bai samu iko akan shi ba. To wannan shi ake sa shi cikin algawun, waɗanda shedan ya ruɗe su. Allah ya kare mu. Me Allah ya ce?
وإن جهنم لموعدهم أجمعين.
Wa inna jahannama, lallai wutar jahannama, la maw'iduhum, ita ce alkawarin da aka yi musu. Suwa? Algawun, waɗanda shedan ya ruɗe su. Ajma'ina, baki ɗayansu, makomansu ita ce wutar jahannama. Kaga wutan guda nawa ne? Guda ɗaya ce. Amma me Allah ya ce a gaba?
لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
Laha sab'atu abwabin, wuta ɗaya ce amma fa tana da ƙofofi guda bakwai, inji Allah. A'azana Allah wa ajarana minha.
Laha sab'atu abwabin, tana da ƙofofi guda bakwai, li kulli babin minhum, kowace ƙofa akwai wani juz'un, yanki daga cikin ‘yan wuta, maqsumun, waɗanda aka ware, wato su aka rarraba su ta nan wannan ƙofa za a shigar da su cikin wutar jahannama a yi musu azaba. Allah ya kare mu. Kaga Allah ya tabbatar mana a cikin Alkur'ani akwai wuta sunanta jahannam. Ita wutan nan jahannam guda ɗaya ce, amma kuma lahame sab'atu abwabin, tana da ƙofofi guda bakwai. Allah ya tabbatar da wannan cikin Alkur'ani a suratul Hijr. Don haka babu shakka wajibi ne musulmi ya yarda wuta tana da ƙofofi guda bakwai. Lakin tasmiyatul abwab, me ya sunayen ƙofofin? Wa ta'lil kulli ismin bima dhukira, a ce kowace ƙofa ga sunanta in ma cikin Alkur'ani ko a hadisin manzon Allah, inda duk ka gani, fa hadha laysa bi sahihin, bai inganta ba. Cewa ga sunan kowace ƙofa ana abu ne wanda bai ma inganta ba. Wala yumkinu al-wuqufu alaihi illa bi nassin anil ma'sum. Waye isa ya baka labarin ƙofofin wuta? Sai wanda ya taba ganin wutan ko? Waye taba ganin wuta shine Annabi Muhammad. Wala nassa fi zalika sabitan anhu, babu hadisi da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam fi tasmiyati abwabin nar, game da kiran sunaye na kofofin wuta. Na'am, akwai wani hadisi wanda ke cikin Sunan Tirmizi, kitabu tafsir al-Qur'an, babu wa min suratil Hijr, hadisi na 3123, hadisin Abdullah bin Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan hadisin Abdullah bin Umar, Annabi ya ce li jahannama sab'atu abwabin, wuta jahannama tana da ƙofofi guda bakwai. Babun minha, akwai wata ƙofa da aka ware liman sallar saifa ala ummati, duk wanda ya zara takobi akan musulmi, ya cire bindiga akan musulmi, to yana da ƙofa guda musamman wanda ta nan zai shiga wutar jahannama. Aw ala ummati Muhammadin, ko da bai yaki musulmi ba. Wannan yana cikin dalilin da yasa malamai suke cewa ba kyau ko da wuka ce zaka ba wa musulmi ka miƙa mar kanta, sai dai ka juya ka riƙe kanka miƙa mar ainihin kota. Eh, wannan dole ne, saboda in ka miƙa mar ta kanta ya razana, hukuncin ka daidai ne da wanda ya kashe shi. Da zaran ka miƙa mar ya firgita, ya ɗauka kashe shi zaka yi, ka ce ai miƙa ma wuka nake, razana shi da kai kawai a wajen Allah zunubin ka daidai ne da wanda ya kashe shi. Saboda haka yasa ba hali ka ba wa musulmi wuka ta kanta, sai dai ka juya kai ka riƙe kanka ba shi kota, wanda ya nuna maka amana da ke tsakaninka da shi kenan a matsayinka na musulmi, shi ma musulmi. To bare kuma wanda ya ɗauki wukan ya sari musulmi, Allah ya kare mu. Amma duk da haka hadisin yana da rauni, ka duba Da'iful Jami'i Sagir, hadisi na 4661. Wato babu wani hadisi da ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam game da sunaye na ƙofofin wuta. In ma ka samu, to zaka taras wannan sunayen ba hadisin bai inganta ba. Na'am, akwai hadisin Sayyidina Ali, ba kuma shi kadai ba, akwai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda an samu labari sun ƙirga sunaye na kofofin wuta ɗin nan, amma dai ba su jingina ilimin haka din ga Annabi ba. Allah ya sa mun gane. Sahabi yayi magana yake ga sunan wannan ƙofa, ga sunan wannan ƙofa, amma bai ce Annabi ya faɗa ba, kuma bai ce aya ce ta Alqur'ani ba. Akwai bambanci. Misalin sa shine yanda ya zo a cikin tafsirin al-Imam al-Qurtubi, al-Jami' li Ahkam al-Qur'an, fassaran wannan ayan da muka karanta, suratul Hijr, aya ta 44. Yana tafsirin al-Imam al-Qurtubi, wato yana fassara wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in, a mujallal na 10 shafi na 28. Sayyiduna Ali yana tambayan almajiransa, hal tadruna kaifa abwab jahannam, shin ko kun san yanda kofofin wutan jahannama suke? Kun sai muka ce hiya mislu abwabina, tunda an kira su ƙofa kan ai mu za mu ɗauka ɗaya ne da irin yanda kofofin gidajen mu suke. Tunda Allah ya ce laha sab'atu abwabin, tana da ƙofofi bakwai, Allah ya ce wuta tana da ƙofa. Tunda Allah ya ce tana da ƙofa, kai a matsayinka na mutum ai sai ka suranta da irin kofan gidanka ko? Abinda Sayyidina Ali ya tambayi almajiransa, almajirai suka ce kun ga mu fahimtar mu kenan, mislu abwabina, Tun da Allah ya ce tana da ƙofa, sai muka yi amfani da hankalinmu, domin inda ba irin ƙofar mu ba ne da Allah bai ce tana da ƙofa ba, da ya kira wani suna daban. Sayyidina Ali ya ce la, a ba irin ƙofar gidajen ku ba ne. Hiya hakaza. Sayyidina Ali sai ya daga hannuwansa ya siffanta musu, ba'daha fawqa ba'd. Ce musu kofofin ku, ai kaga wannan ƙofa in ka shiga ka fita ka je wancan. Cewa to ƙofar wuta, Sayyidina Ali ya ce sama ne, daga sama ƙofa tana ƙasa, wancan ma ta yi ƙasa, wancan ma ta yi ƙasa. Haka ake, ba wai ainihin yadda tsarin gini na ɗan adam yake ba. Ƙofar wannan na sama da wannan. Wa wada'a ihda yadayhi ala al-ukhra, ya dora hannunsa akan ɗaya. Wan niranu ba'daha fawqa ba'din, ita wuta wato sashin ta na saman sashi ne. Shine ya ce musu asfaluha jahannama, ƙasan wutan shine ake kira jahannama. Wa fawqaha, samanta akwai ƙofa guda, wannan ƙofa ita ce ake kira al-hutama. Wa fawqaha, akwai samanta ita ma da wata ƙofa, ƙofar wannan ake kira saqar. Wa fawqaha, sannan wannan wutan ita ma samanta akwai ƙofa, ana kiransa al-jahim. Wa fawqaha, saman wannan wutan akwai wata ƙofa, ana kiranta laba. Sannan wa fawqaha, saman wannan akwai wata ƙofa, ana kiranta as-sa'ir. Sannan saman wannan kuma akwai alhawiya. Wa kullu babin ashaddu harrin min alladhi yalihi 70 marra. Sayyidina Ali ya ce kuma kowace ƙofa ta wuta, idan aka ce wannan ƙofa tana sama da wannan, to wannan na ƙasan tafi na samanta zafi sau 70, inji Sayyidina Ali. Sai dai wannan ba shi da inganci domin ba shi da alaka da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai shi ma hadisin Abdullah bin Abbas wanda ake cewa yayi irin wannan fassara, yana cewa sunayen kofofin wuta jahannama guda bakwai: jahannama, as-sa'ir, laba, al-hutama, saqar, al-jahim, akwai al-hawiya, akwai wahiya asfaluha, ita ce na ƙasa. Hadisin Abdullah bin Abbas. Hadisin Sayyidina Ali yana cewa ita ce a sama, shi kuma hadisin Abdullah bin Abbas yana cewa alhawiya ita ce na ƙasa, wahiya asfaluha. Sannan akwai labarin al-A'mash yana cewa asma'u abwabi jahannam: al-hutama, al-hawiya, al-laba, as-saqar, al-jahim, as-sa'ir, jahannama. Amma idan alqur'ani kana karanta sai kaga an ce annaru, al-imam al-A'mash ya ce hiya jima'u, wannan sunan gaba ɗaya wutan kenan, sai a ce mata annaru, ana magana akan wutar jahannama. Yana da kyau mu sani anna hadhihi umurun gaibiyya. Duk wanda zai maka magana akan wuta, to babu shakka yana maka magana ne akan gaibi, ilimin gaibi. Fa yajibu an yuqif fiha ma'an nafsi, wajibi ne duk abin da aka ce maka gaibi ne, to ka tsaya ga yanda nassin alqur'ani ya zo da shi ko hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wala yajuzu tajawuzahu, baya kamata mutum ya ketara. لأن الكلام في هذه الأمور من غير دليل ولا مستند صحيح تقول على الله عز وجل. Da zaran ka fara yin magana akan al'amura na gaibi, to babu shakka zaka shiga gonar Allah, don shi ya bar wa kansa sanin yadda al'amuran suke. Wajibi ne mu tsaya akan yanda Allah ya karantar da mu da kuma yanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu. Wa kullu ma ja'a fi tafsili zalika la yasih. Babu shakka duk labarin da ka samu game da yanda siffar wutar jahannama take, wannan labari inda ana magana akan kofofinta, hadisin bai inganta ba. Yana daga cikin hadisai da aka samu, kamar misali hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa uqida ala nari alf sanatin hatta ihmarra. Wutar jahannama an hura ta sai da ta shekara 1000 ana hura wannan wuta, ana zuba mata makamashi ta zamanto jazur. Summa uqida alaiha alf sanatin, aka sake ɗaukan shekara 1000 ana hura ta, ukhra hatta biyabba, ta koma faraqal. Thumma uqida alaiha alf sanatin, aka sake hura ta shekara 1000 hatta iswadda dutan, sai ta koma baka kirin. Fahiya sauda akan lailul muzlim. Saboda haka ita wuta baka ce, ba irin wutar duniya ba ce. Wuta ta lahira baka ce kirin. Wannan hadisin gashi dai yana cikin littafin hadisi, kamar misali littafin al-Imam al-Baihaqi, al-Ba'th wan Nushur. Yana Sunan Ibn Majah, kitabu salati, abwabu mawaqiti salat.
Hadisi na 4319, da Sunan Tirmidhi, Kitabul Juma'a, Abwabus Safar, hadisi na 2534. Wannan hadisin an samu kace nace tsakanin malamai, kamar misali shi al-Imam Tirmidhi yana cewa bayan ya kawo hadisin ya ce hadisu Abi Hurairah fi hadha mawqufun asah. Wannan hadisin na Abu Hurairah isnadin sa ya inganta, amma jingina shi ga Annabi Muhammad shi ne yake da rauni, bi ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ya faɗi haka ba, amma ana ganin Abu Hurairah shi ya faɗi haka. Wato hadisin ya tabbata Abu Hurairah ya faɗa ita wuta an hura ta tsawon shekara 4000, shekara 1000 na farko ta koma ja, shekara 1000 na biyu ta koma fara, 1000 na uku ta koma baka, bi ma'ana fa hiya sauda'u kallailil muslim. Allah ya ƙyale ta a wannan siffa. Ana iya cewa Abu Hurairah shine ya faɗi wannan magana, amma sauran malaman hadisi suna cewa hadisin gaba ɗaya bai inganta ba, kamar misali al-Imam Suyuti a littafin sa Al-La'ali'ul Masnu'a, Kitabul Manaqib, hadisi na 1107, yana cewa hadisin da'if la yasih. Haka nan Silsilatu Da'ifa, hadisi na 305. Kuma akwai wani hadisin irinsa, riwayar Anas bin Malik, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta aya ta 24 ta suratul Baqara, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Anas bin Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta waɗannan ayoyi na suratul Baqara, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, idan kuna kokwanton gaskiyar littafin da muka saukar ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan kuna shakka, wannan ƙalubale ne ga duniya gaba ɗaya. Duk wanda yake shakkan Alqur'ani, fa'atu bi suratin min mislihi, ku je ku tsara sura ɗaya kawai wanda ya kama da sura guda na Alqur'ani. Wad'u shuhada'akum min dunillah, ku kira masu shaida gare ku kuma bayan Allah, in kuntum sadiqina, inda kuna masu gaskiya. Ku yi littafi wanda yake da kamanni sura ɗaya kawai daga cikin surori 114 na Alqur'ani. Allah ya ce fa in lam taf'alu, in ku iya ba, walan taf'alu, kuma ba za ku iya ba. Shi yasa har yanzu babu littafi mai daraja irin Alqur'ani wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. Babu littafi a duniya mai darajar Alqur'ani. Ba ka gani wani mutum ne, wani kafiri ba Amurke ya yi kurarin zai ƙona Alƙur'ani, duniya gaba ɗaya kai ca. Kaga ba na gidansa ba zai ƙona ba fa ko? Tunda kai kana da naka a ɗakinka, wancan ma yana da nashi. Wani ne can a Amurka dan ya ƙona wannan Alƙur'ani bai komi ba. Ƙur'anin yana nan, amma kuma sai da ya kai ga gwamnatin Amurka ta shiga cikin wannan magana, saboda ta san haɗarin magana. Alƙur'ani littafi ne mai daraja. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba za ku taɓa iya littafi mai kamarsa ba ta wajen daraja. Sannan ana gaya muku fattakun narar lati wa quduha an-nasu wal hijara, ku kiyaye wuta wanda makamashinta mutane ne da duwatsu, uiddat lil kafirin, an yi tanadinta domin kafirai. Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji Anas bin Malik, sai ya ce uqida alaiha alfa ami, shekara 1000 aka ɗauka ana hura ta, hatta biyar sai da ta zama fara, wa alfa amin hatta ihmarrat, wani shekara 1000 ta zama ja, wa alfa amin hatta iswaddat, wani shekara 1000 ta zama baka, fa hiya sauda'u kallai la yubi'u lahabuha. An san wuta na da harshe, to ita ma wutar jahannama tana da harshe. Kaga wutan duniya harshen ta yana da haske, to ita wutar jahannama harshen ta duhu ne. Allah shi kare mu. Waɗannan hadisai gaba ɗayan su su inganta ba. Duk da haka, in ka dubi Alqur'ani kai nazarinsa da kyau, zaka ga lallai Allah ya siffanta wutar jahannama da sunaye da yawa, kamar misali yadda muka kawo ga wannan suna na asfa'ir. Don haka lallai kenan wuta tana da sunaye da yawa. Wannan yana cikin irin bayanin da Ibn al-Uthaymin ne yanda ya zo cikin Majmu'u Fatawa wa Rasailihi a mujalladi na 2 shafi na 58, ana masa tambaya game da sunayen jahannama. Malamin ya ce naru jahannam laha asma'un muta'addida, babu shakka wuta jahannama tana da sunaye, babu shakka. Amma ta ina aka samu sunayen? Ba wai ta hadisin annabi ba ne, ba wai ta hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, saboda duk hadisan da suka yi magana akan sunayen wuta hadisan ba su inganta ba. Allah ya sa mun gane. Ta ina aka samu sunayen wuta? Kai nazarin alqur'ani zaka gani. In dai kana karanta alqur'ani zaka ga Allah maɗaukaki ya kira ta da suna aljahim wa tusamma jahannam. Zaka ga inda Allah ya kira ta laza, zaka ga inda Allah ya kira ta as-sa'ir, da inda Allah ya kira ta saqar, da al-hutama, da kuma al-hawiya. Wannan duka ya zo cikin alqur'ani. Don haka wannan ya nuna cewa lallai inna li jahannama asma muta'addida, wutan jahannama tana da sunaye daban-daban. Domin Allah subhanahu wata'ala wani wuri yana cewa ku shiga wannan wutan, sai kira ta da wani suna ayyananne. To tunda ya kira wannan wuta da suna ayyananne, kaga ya gwada maka cewa wannan wutan tana da wata suna wanda Allah tabaraka wata'ala ya kira a cikin Alqur'ani. Wannan ya nuna tana da sunaye da yawa. Wa hadha ta'addud fil asma liikhtilafi sifatiha. Kuma da kaji an ce tana da sunaye da yawa saboda siffofinta ne suka bambanta, tana da siffofi da yawa. Ko duniyar nan ita kanta ai kaga duniya guda ce muna kanta, amma kuma siffanta daban-daban ne. Wani gurin in ka tafi ruwa ne babu tudu, wani wurin in ka tafi kan tudu ne, wani wurin in ka tafi kankara ne, babu inda zaka samu ƙasa, doron ƙasa. Wani wurin in ka tafi rairayi ne, yashi ne, baka samu rafi a ko'ina. Haka ne ko? Kaga duniyar guda ce amma sassanta daban-daban, kuma kowane sashi da irin yanayinsa. To haka wutar jahannama take guda ɗaya ce, fa tusamma sai a kira ta aljahim, wa tusamma jahannam, wa tusamma laba, wa tusamma as-sa'ir, wa tusamma saqar, wal hutama wal hawiya bi ikhtilafi sifat, ta bambancin siffofin yanda take. Saboda haka ita jahannama wato Allah maɗaukaki yayi ta yanki yanki, kuma ya yanka mutane kowane da irin yankin da za a yi masa azaba, kamar yadda ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Likulli babin minhum juz'un maqsum, kowace ƙofa ta wuta akwai yankin jama'a da aka ware waɗanda za a yi musu azaba ta irin wannan gefen. Allah ya kare mu. Bi hasabi ikhtilafi sifati wal musamma wahidun, amma ita wutan guda ɗaya ce. Abinda malamin yake cewa shine kar ka ɗauka wuta da Allah yake magana a kanta a cikin Alƙur'ani a ranar tashin kiyama wannan wutan daban-daban ne, akwai wannan wuta a gefen can, akwai wannan wuta a gefen can. La, al-musamma wahid, wuta ɗaya ce, amma tana da sassa daban-daban kuma kowane sashi da irin sunan shi. Wannan shi da abin da ya zo cikin Alƙur'ani. Fa kullu ma sahha kitabillah, duk abin da ya inganta inda ya zo cikin Alƙur'ani aw sunnatir rasuli, ko ya zo a sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam min asma'iha, Allah ya kira ta da wani suna, fa innahu yajibu alal mu'min an yusaddiqa bihi wa an yuthbitahu. Wajibi ne akan musulmi ya gaskanta kuma ya tabbatar da abin da Allah maɗaukaki ya tabbatar. Wa amma nar, amma inda ta sashin hadisin manzon Allah ne a ce ita wuta, ga wani hadisi da manzon Allah ya siffanta yanda aka karkasa mutane, kamar misali a ce to wannan masu irin wannan zunubi ga inda za a yi musu azaba. Allah dai ya gaya mana tana da ƙofofi bakwai, kuma kowace ƙofa akwai waɗanda za a yi musu azaba ta wannan gefen. Suwa za a yi musu azaba babu a cikin Alƙur'ani. In ka koma ta hadisi ana iya samu, amma bai inganta ba. Akwai littafin Dr. Umar Al-Ashqar wanda ake kira Al-Yawmul Akhir, yayi littafi Al-Jannatu wan Nar. Wannan littafin yana da kyau mu samu, shi yake bayanin aqidan Ahlus Sunna game da wuta da kuma aljanna. In ka duba shafi na 26, akan iya samun hadisi wanda ya nuna ga yanayin mutanen da aka karkasa za a yi musu azaba, kamar misali yadda Allah madaukake yake mana magana akan waɗanda suke cin dukiyar maraya Da waɗanda suka ƙaryata sa'ar ƙarshe, Allah ya gaya mana irin gefen da za a yi musu azaba, ita ce wutan sa'ir. To haka Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ta yanayin yadda ya siffanta azabar waɗanda za a sa su a cikin wuta, Allah ya kare. Amma ta sashin hadisi fa, in ma kaga hadisin bai inganta ba, akwai misali hadisin Anas bin Malik, yana cewa ja'a Jibril ila Nabi, wata rana mala'ika Jibril ya zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam fi sa'atin, lokacin da mala'ikan ya zo gidan Annabi, ma kana ya'tihi fiha, bai cika zuwa ga Annabi a irin wannan lokaci ba, sai ga mala'ika Jibril ya taho mutaghayyirul launi, launinsa ya canza. Fa qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa mali araka mutaghayyirul lawn, ya aka yi na ga ka canza launi ya kai Jibrilu? Fa qala, sai ya ce ya Muhammadu, ji'tuka fi sa'ati allati amara Allah bi munafiqin nari an tunfakha fiha. Na zo maka yanzu daidai lokacin da Allah ya sa aka kafa ziga zigi na makera, za a hura wuta kenan. Yanzu ne za a hura wuta jahannama, daidai lokacin ne na zo, shi yasa kaga launi na ya canza, saboda ita jahannama ba ta da kyan gani. Wala yanbaghi liman ya'lamu anna jahannama haqqun wa anna an-nara haqqun wa anna azab al-qabri haqqun wa anna azab Allah akbaru an taqarra aynuhu hatta ya'manaha. Duk wanda ya yarda jahannama gaskiya ce, wuta gaskiya ce, azaban kabari gaskiya ne, kuma ya yarda babu azaban da ta fi ta Allah girma, mala'ika Jibril ya ce to bai kamata hankalinka ya kwanta ba a rayuwarka in dai ka yarda. Ka zauna cikin fargaba kawai, saboda ba ƙaramin tashin hankali ke gaban ɗan adam ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya Jibril, sifli jahannama, ka siffanta min yadda wutan take. Ya ce na'am, inna Allah ta'ala lamma khalaqa jahannama, lokacin da Allah ya halicce ta, auqada alaiha alf sanatin, an hura ta tsawon shekara 1000, fa hamarrat, sai ta zama ja. Thumma auqada alaiha alf sanatin fa biyabbat, aka sake hura ta shekara 1000 ta zama fara. Thumma uqida alaiha alf sanatin faswaddat, aka sake hura wutan sai ta zama baka kirin. Fa hiya sauda'u muslimatun la yantafi'u lahabuha wala jamruha. Don haka a yanzu haka nan baka ce, in ji mala'ika Jibrilu, kuma harshenta, wato bi ma'ana zahinta baya sassauci, baya sauka, sannan harshenta kuma baya kwantawa, ko da yaushe a cikin rurutuwa take. Wallazi ba a saka bil haqqi, ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya, law anna misla khurmi ibratin futiha minha, da za a buɗe daidai ƙofar allura kaɗai daga jikin wutar jahannama, laktaraka ahlud duniya an akhirihim min harriha, duniya gaba ɗaya da mutanen da ke kanta za su ƙone saboda tsananin zafi, zafin da ya fito daga hujin allura. Wallazi ba saka bil haqqi, law anna sawba min aswabi ahli an-nar ulika bayna samai wal ardi, da za a ciro riga guda na ‘yan wuta a rataya tsakanin sama da ƙasa, da mata jami'u ahlil ardi, duk waɗanda ke duniya za su mutu min nasniha, saboda ƙarnin wannan riga, wa harriha, da zafinsa, an akhirihim lima yajiduna min hadiha. Wallazi ba'athaka bil haqqi nabiyyan, ina rantsuwa da wanda ya aiko ka a matsayin annabi na gaskiya, law anna zira'an min silsila allati zakaraha Allah ta'ala fi kitabihi, sarƙan da ake ɗaura ‘yan wuta, Allah ya mana kariya daga sharrinta, sarƙan nan da za a ɗauko zira'i ɗaya kawai daga sarƙan wuta, wa wuzi'a ala jabalin, a ɗora shi akan wani dutse na duniya, misali dutsen Zuma, a ɗora ƙarfe guda akan dutsen da kake ganin shi ya fi girma. Mala'ika Jibril ya ce lazaba, da wannan dutsen ya narke, hatta ya blugal arba sabi'a, ba wai ya narke nan ƙasa ba, sai ya rarike ƙasan, ya huda, ya faɗa wata ƙasa, ya huda har sai ya koma ƙasa ta bakwai. Sarka zira'i guda. Wannan hadisin yana da tsawo, shine ma cikin sa yake cewa laha sab'atu abwabin li kulli babin minhum juz'un maqsum. Manzon Allah ya ce ahiya ka abwabina hadhihi, kofofin suna kama da namu? Yace masa la, walakinnaha maftuha, abu da suke, ba'daha asfala min ba'd, wannan ƙofa tana sama da wannan, wannan na sama da wannan, min babin ila babin masiratu 70 sana, daga wannan ƙofa zuwa wancan ƙofa tafiyar shekara 70. Kullu babin minha ashaddu harran min alladhi yalihi 70 du'fan, yusaqu a'da'ullahi ilaiha, za a kora makiya Allah zuwa ga kofofin wutan nan.
Fa idan tahau ila babiha, lokacin da makiya Allah suka iso ƙofar wuta, istaqbalatuhum az-zabaniya bil aglali was salasil. Lokacin da makiya Allah suka iso wuta jahannama, za su tarar da zabaniyawa suna tarban su, saboda idan ka iso gida dama za a tare ka. Dan wuta ya dawo gidansa, zabaniyawa ke taransa da sarƙoƙi da ankwa a bakin ƙofa suna jira. Wa yushabu ala wajhihi fa tuslaku silsila fi anfihi, mutum na isowa za a kama kansa a huda hancin, sannan za a zura sarƙa guda, yadda ka san ake wa shanun huda ko, to haka ake ma dan wuta. Allah ya kare mu. To kharaju min duburihi, a fitar da sarkan ta duburansa. Wa tugallu yaduhu al-yusra ila unuqihi, a ɗauki hannunsa na hagu a daure da wuyansa. Bayan an hada, wa tadkhulu yaduhu al-yumna fi fuadihi wa tunza'u min bayni katifaihi, a sa hannunsa na dama a huda ta zuciyarsa a fitar tsakanin kafadunsa. Ka duba irin daurin da za a mar. Wato shaddu bi salatin, sannan a daure jikinsa da sarka kafin na a dinga jansa, dan ba ma tafiya da shi za a yi a ɗauke shi ba. Zabaniyawa ba su ɗaukan mutum, fisgansa za su yi. Yushabu ala wajhihi, jan mutum ake daga ƙofar wutan kafin a kai shi makwancinsa. Idan ana jansa kuma ba tafiya haka kawai ake yana ihu bala. Wa tabribuhul mala'ika, mala'iku na binsa, mala'ika na jan wannan, sannan akwai wasu mala'iku na tafiya da guduma na ƙarfe suna duka kafin a kai mutum makomashi. A lokacin da mala'ika da ya faɗa mai haka ya ce, kullama aradu an yakhruju minha min gammin u'idu fiha. Manzo Allah yake, man sukanu hadhihi al-abwab, ga ya min masu zama a kowace ƙofa, tunda Allah ya gaya mana laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Gaya min suwaye aka karkasa a waɗannan kofofin. Sai yake masa, amma babul asfal, babi na ƙasa, na ƙasan wuta, fa fihi, nan ne almunafiquna suke, fi darkil asfali minan nar. Dama munafikai su ne suke rami na ƙarshe. Yace wa man kafara min ashabil ma'ida, da waɗanda suka kafirce daga cikin waɗanda suka yi zamani da Annabi Isa alaihi salam, wa ali fir'auna, da dangin fir'auna, duk ana ake zuba su. Wa ismuha alhawiya, wannan rami na ƙarshe shi ake kira alhawiya. Wal babu sani, na biyu, fihi almushrikuna, na ake zuba kafirai matsafa. Wannan na biyu din shi ake cewa aljahim. Albabu salis fihi sa'ibuna wa ismuhu saqar. Ƙofa ta uku ita ce ake zuba mabiyan addinin da ake kiransu as-sa'iba, wutan sakar kenan. Albabu rabi'u, na huɗu, ana sa iblisu wa man tabi'ahu, da waɗanda suka bi shi, wal majusu, da arna, wa ismuhu, sunansa Laza. Albabul khamis, ƙofa ta biyar, a sa Yahudawa, sunansa al-hutama. Albabu sadis, ƙofa ta shida, a sanya nasara, sunan wannan wuta ita ce as-sa'ir. Summa amsaka Jibril, sai mala'ika Jibril ya yi shiru bai faɗi ƙofa ta bakwai ba, haya amin Rasulullahi, saboda kunyar Annabi. Fa qala lahu alaihi salatu wassalam, za Allah yake, Allah tukbiruni man sukanu babi sabi, ga ya min suwaye a ƙofa ta bakwai? Sai ya ce fihi ahlul kaba'ir min ummatika, waɗanda suka mutu suna zunubi daga cikin al'ummarka kenan, wanda ya mutu yana shan giya, ya mutu yana sata, wannan ahlul kaba'ir alladhina matu wa lam yatubu, ba su tuba ba. Jin haka, fa kharra annabiyyu magshiyan alaihi, manzon Allah ya faɗi ya suma. Wannan labarin gaba ɗayansa har zuwa ƙarshe ƙarya ne. Za mu ɗauki awa ɗaya ina gaya muku shi, yana da tsawon gaske. Baki ɗaya labarin ƙarya ne. La haula wala quwwata illa billah. الحديث بهذا اللفظ ظاهر الكذب على رسول الله. Man gaya muku zuwa ƙarshe ba don yana da tsawon gaske, amma akalla abin da yake nuna maka, mala'ika Jibrilu ya gaya wa Annabi waɗanda aka karkasa mu kowane babi. Na'am, abin da Allah ya faɗa, laha sab'atu abwabin li kulli babin minhum juz'un maqsum, amma Allah bai gaya mana suwaye za a sa wannan ƙofa ba, suwa za a sa wannan ƙofa. Malaika Jibrilu bai taɓa faɗa ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai taɓa faɗa ba. Ina za mu samu labarin nan? Sai littafin Samarkandi. Akwai malami da ake kiransa Abu Laifi Nasr bin Muhammad bin Ibrahim as-Samarkandi. Wannan malamin shekaransa 1058 da mutuwa yanzu. Ya daɗe yana cikin malaman farko. Ya yi zamaninsa hijira na da shekara 375, amma kuma Yana cikin malaman da ake kiran irin su hatibul layli, mai ɗiban kirare da daddare. Ka san abin da ake faɗa, duk wanda ya zama sai cikin duhu zai je ɗiban kirare, to zai kawo maciji gidansa. Saboda a wajen ɗiban kiraren zai kama maciji ya ɗauka ko tsumangiya ne, ya sa a cikin kirare ya kawo kicin ya ajiye wa matansa. To abin da ya faru kenan. Akwai malaman da babu ruwansu da binciken hadisan ƙarya, su tattara labari su zuba a littafin su. Yana cikin waɗannan littafin sa Tanbihul Ghafilin bi ahadith sayyid al-anbiya wal mursalin. Malamai a tarihi suna tsawatarwa a daina karanta littafin nan saboda yanayin hadisai na ƙarerake da suke cikinsa. Mutum kuma sai ya tsaya kan wannan ƙarya ya ɗauka gaskiya ce. Kamar misali al-Imam Zahabi, in ka duba tarjama da ya masa a littafin Siyar A'lamin Nubala, mujallal na 16, shafin 326, akwai wani littafi da ake kira Kutubun Hazzara min hal Ulama'u. Kutubun Hazzara min hal Ulama'u, wannan littafi ne wanda aka rubuta sunayen littafan da bai kamata ka karanta su ba. Ka duba mujallar na shafin 198 za ka gani Limamu Zahabi haka na ya faɗa a littafin sa Tarihul Islam a tarjama ta hawadis na shekara 351 zuwa shekara 350, yana cewa fi Tanbihil Gafilin mawdu'atun kathira. Wannan littafin akwai ƙarerake masu yawan gaske a ciki, amma kamar misali ta sashin ƙofofin aljanna, shi wannan ya bambanta da ƙofofin wuta. Ƙofofin aljanna an tabbata guda takwas ne. Ƙofofin aljanna guda takwas ne, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga, ya ayyana sunayen wasu daga cikin ƙofofin, ba duka ba, amma banda ita wuta. Illa kawai Allah ya gaya mana tana da ƙofofi bakwai, li kulli babin minhum juz'un maqsum. Me ya sunan ƙofa ba a sani ba, amma dai akwai sunaye da suka zo cikin Alqur'ani game da ita kanta wuta. Kana iya cewa sunayen ƙofofin ne wannan, kuma fahimtar ka ne, amma babu hadisi da ya ayyana. A haka kuma babu hadisin da ya ayyana mutanen da ake sakawa a wuta ta kowane ƙofa ɗin. Sai dai ita ƙofar aljanna babu shakka an samu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi bayani akan sunayensu. Wannan sai kuma a wani lokaci insha Allah za mu yi bayani. Allah ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, Allah ya gafarta mana kurakurai. Akwai wasu tambayoyi. Wannan ya ce an karɓi dukiyar gado daga hannun wani wanda bai mallaki hankalinsa ba, sai ya zo ya rasu kuma ba shi da ‘ya'ya, yaya za a yi da wannan dukiya? To da'iman duk sa'ilin da hakkin wani yake hannunka kuma baka san ‘yan uwan wannan mutumin ba, gashi ya rasu, wannan dukiya za ka yi sadaka ne da ita baki ɗayanta, ba za ka yi amfani da ita ba. Kamar misali akwai kuɗin ajiya na wani mutum a hannunka, kun zo ko rabu da saduwa ba ku haɗu ba na tsawon lokaci, ka nema baka san inda yake ba, kuma baka san danginsa ba bare ka ba su. To wannan dukiya sadaka ce za ka yi da ita. A haka ya zo a cikin fatawa Allah na mujallal na 13, shafin 180. Mai wannan tambaya ya ce baya ga annabawan Allah, ko su ma Ahlul Baiti ma'sumai ne? Idan aka ce Ahlul Baiti ana nufin zuriyar gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, jikokin manzon Allah da ta gidan Sayyidina Ali, amma Al-Hasan wal Husain da sauran waɗanda suke daga cikin Ahlul Baiti, shi masumai ne? Babu shakka akidar Shi'a ita ce ahlul Shi'a suna yarda da cewa duk mutumin da ya fito daga Ahlul Baiti masumi ne. Amma Ahlus sunna ittifaqan babu ma'sumi sai annabin Allah. Wannan shine aqidar Ahlus sunna. Ka duba Minhajus Sunna Annabawiyya da Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, mujallad na shafin 174, babu ma'sumi sai annabin Allah. Idan aka ce annabin Allah kenan ana cewa sahabi ma yana iya kuskure, don an ce ma Umar yayi kuskure ba mamaki, Abubakar yayi kuskure ba mamaki, Usman yayi kuskure ba mamaki, Aliyu yayi kuskure ba mamaki. An fara da sahabbai, bare tabi'ai, bare waliyan Allah. Don haka don an ce ma wani waliyi yayi kuskure ba mamaki, ba annabi ba ne. Amma in aka ce baya kuskure to annabi. Wannan aqidar Ahlus sunna ne. Saboda haka Ahlul Baiti gaba ɗayan su mutane ne kamar mu, suna iya laifi, suna iya kurakurai. Kai hadisin ma Mahadi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa shi kansa Mahadi A farkon rayuwarsa ba mutumin ƙwarai ba ne, a ƙarshen rayuwarsa ne ya zama na ƙwarai. Dare guda Allah ke raya shi, ya raya zuciyarsa, ya maishe shi na ƙwarai. Har ma ana samu daga zuriyar manzon Allah a tarihi, a manzon Allah ya tabbatar mana za a samu mutanen banza daga zuriyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, domin zuriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi faɗi yanda ta zamanto an samu sarki da jama'a da yawa. Yau da gobe ana samun na kware cikin su, ana iya samun na banza. Allah bai alkawari cikin Alkur'ani duk zuriyar Annabi zai sa su aljanna ba, babu wannan. Allah ya sa mun gane. Amma wajibi ne mu kuma mu so zuriyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda aka ce maka dangin manzon Allah ne, to ka so shi. Aqida ta Ahlus sunna, babu masumi sai annabin Allah. Me wannan tambaya ya ce, ina hukuncin wanda ya zo wa'azi kuma kafin ya tashi sai ya saci takalmin wani ya bar nashi? Ina ganin ko an saci nashi ne ya ji haushi, saboda babu wanda bai san cewa sata haramun ba ne, ko sata haram ne, bare kuma a masallaci. To amma yayi tambayar nan ne saboda abin ya bata masa rai ƙwarai. Bai kamata a ce da watan azumi kuma a masallacin juma'a kuma ka zo jin tafsiri zaka tafi sai ka saci takalmin mutum. Ba mamaki kuma an saci nashi ne ya ɗauki na wani ya sa shi ma ya tafi. Nan ma kuskure ne, ba a rama cuta da cuta. Mutane suna irin wannan, musamman ma sai ka je aikin haji zaka gani. Na sha haka, ya sha faruwa da ni, mun tafi aikin haji ko umra da mutane, kafin mu dawo yan shara sun kwashe takalma sun zubar. Sai mutum ya ga wasu nan musamman mu tafi, sai ce a'a, kai dan an zubar da naka sai ka ɗauki na wani. Wato wannan jahiltan hadisin Annabi ne da yake cewa la barara wala birara, kar ka cutar kuma kar ka rama cuta. Yanzu kai tunda an cuce ka sai ka ɗauki takalmi wani, shi ma ka cutar da shi. A dukiyar musulmi ba ta halatta gare ga wani illa an tsibi nafsi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. In dai aka ce wannan abu ba naka ba ne, to bai taba zama naka sai in mai abun ya baka shar'i kuma ya baka da daɗin rai. Yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1459. Sannan wannan ya ce ko babu laifi a saya wa yara bebi ta roba ko irin wanda aka suranta da siffar zane ko buhu domin su riƙa wasa da ita? Da tambaya akan dolls, abin da ake cewa ya tsana. An sha yin tambaya akan bebi, muna cewa babu laifi. Duk wani abin wasa na yara, akasarin malamai a tarihin musulunci sun ce halal ne a bar yaro ya yi wasa da shi. Akasarin malamai a tarihin musulunci sun faɗa. Ka duba Sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim, yana sharhin hadisi na 2440, haka kuma Mawsu'atu Fatawa Mu'asira, mujallal na 4, shafin 176. Mai tambaya ta gaba ya ce idan mutum ya saki matarsa saki uku nan take, ko sakin ya tabbata? Kware kuwa, illa dai ana ɗaukan sa a matsayin ɗaya ne ba ukun ba, tunda ya haɗa su a lokaci guda. Ka duba Sahihu Fiqh Sunna a mujallal na 3, shafin 290. Wannan kuma yake tsohuwar da ba ta iya yin azumi kuma ba ta da ‘'ya'ya kuma ba ta da abin da za ta ciyar, ya za ta yi? Ga tsufa ya same ta, dama Allah Maɗaukaki ya ɗauke azumi ga tsoho. To tunda tana da tsufa ba za ta iya azumi ba, ya koma ga ciyarwa. To ciyarwan nan ba ta da ‘'ya'yan da za su ciyar mata kuma ba ta da halin da za ta ciyarwa, ya za ta yi? Shikenan gaba ɗaya ba azumin ba ciyarwan duk sun faɗi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ka duba Al-Mubdi'u fi al-Fiqh, mujallad na farko, shafi na 17. Akwai mai tambaya ta gaba yana cewa ina hukuncin mijin da matarsa ta ba shi aron sadakinta kuma mijin har yanzu bai mayar mata da shi ba har tsawon shekara 6, ya auren su yake? Kuma idan ta guje mashi a wajen kwanciyar aure ba laifi? Babu shakka ba ta yi laifi ba. Idan miji ya ƙi biyan sadaki, mace tana da ikon ta ƙi kwanciya da shi sai ranar da ya bata, amma kuma tana nan matar shi kuma dole ya ciyar da ita sai dai in ya sake ta. Ka duba Al-Mughni, mujallal na 10, shafin 115. Sai dai kuma auren bai mutu ba dan miji ya ki biyan sadaki, ana jinkirta wa mutum ne zuwa mutuwar shi. Don haka inda za ku shekara 70 a irin wannan aure, ana nan ana bin shi bashi.
Ranar da ya mutu kafin a raba gado sai an cire miki sadakinki. Wannan kuma ce da matsayin Ibnu Hazmi da sauran malamai akan bayar da wani abu daga dukiyar gado ga mahalarta kafin a raba gado. Ibnu Hazmi, a bayanin da muka yi shi da Ibnu Hazmi ya ce wajibi ne, yana daidai da fahimtar wasu da magabata kamar sahabbai da ma har tabi'ai din, cewa wajibi ne a cire wani yanki na dukiyar magada a kyautar ma mahalarta kafin a yi rabon gado. To sannan muka ce fahimta ta rabu kashi biyu, kamar mazhabobinmu ɗin nan suna da fahimta cewa ba wajibi ba ne. Shine mai tambayar nan ke cewa menene mafi inganci tsakanin fahimta biyu ɗin nan, shin wajibi ne ko a'a? Ina ga kafin mu gama maganan na tabbatar da cewa fahimtar Ibn Hazmi kuskure ne. Na kawo hujja da littafin At-Tanwir wa Tahrir, littafin Ibn Tahir Ashur, mujallal na 4 shafin 251, ina cewa jumhur ahlil ilmi ala annahu an-nadbi, akasarin malamai sun ce mustahabi ne a yi kyauta wa mahalarta kafin a raba gado, ba dole ba ne. Har ma na kawo hujja da hadisin Balarabe da ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa karanta da shi addini, manzon Allah yake mai sallah sau 5 a rana, ya ce akwai wani ya ce a'a sai dai in zaka yi nafila. Har dai aka zo kan zakka na dukiya sau ɗaya a shekara, ya ce akwai wani wajibi a kaina, ya ce babu. Tunda manzon Allah ya ce babu wani wajibi a kan mutum ta sashin dukiya, kaga ya gwada cewa wannan kyautan da za a yi wa magada ba wajibi ba ne, mustahabi ne. Shine fahimtar malaman fikihu, malaman mu na sunna na farko kamar su al-Imam Malik, su al-Imam Shafi'i da sauransu. Wannan ya ce ina hukuncin matsayin kyaututtukan da ake rabawa ma'aikata baki ɗaya a ma'aikatu da hukumomin gwamnati a lokacin azumi ko Kirsimeti a ƙarshen shekarar Masihiyya. Kyautan da aka baka a lokacin azumi ba laifi ba ne don ka karɓa. Kyautan da aka baka a lokacin da za a yi wani buki wanda addini bai san da shi ba, to kai ma baka san da wannan kyautan ba. Yaya matsayin kallon al'aura a tsakanin ma'aura a musulunci? Shine tambayarsa ta biyu. Babu laifi, halal ne miji ya kalli al'auran matarsa, ita ma ta kalli al'aurarsa. Wato fatawa lajna mujallal na 19 shafin 359, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanihim. Wannan ya ce ko ya dace uba ya cinye sadakin yarsa ba tare da sauransa ba? Uba ya ɗauke sadakin ya cinye gaba ɗaya? Babu laifi, domin yarsa ce kuma sadakin yarsa ce. Idan uba ya cinye sadakin yarsa bai yi laifi ba, saboda da ita da sadakin duk nashi ne, amma kuma duk da haka bai dace ba. A duba al-Mughni, mas'ala ta 5580. Abin da yasa aka ce bai dace ba, domin Allah ya yi umarni, kuma wannan umarni ya yi mana ne har da ‘ya'ya da iyaye, wa atun nisa'a saduqatihinna nihla. Da mu da iyayen duka Allah ya haɗa mu ya ce a ba wa mata sadakinsu. Wannan shi yasa aka ce bai dace ba bisa wannan la'akari. Wannan kuma yana cewa mutum ne yana da matansa guda huɗu, ɗaya daga cikinsu tana da kuɗi, sai mutumin ya ce wa wannan mai kuɗin ta biya wa kanta wasu buƙatu nata, amma ragowar matan yana ta biya musu buƙata 100% daga dukiyan shi. Shi wannan mutumin za a iya cewa ya yi adalci? Bai yi adalci ba mana. Wato idan kana da mata, ko da matan naka akwai ‘yar talaka akwai ‘yar mawadaci, ranar da suka zo hannunka hukuncin su guda ne, hukuncin su ɗaya ne. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Dan wata tana aiki, wannan bai saukar da wajibcin kulawa da ita. Wannan aikin kai ka bata dama, Allah bai san da shi ba. Abinda Allah ya faɗa shine mata suna gida suna zaune, ana girki, ana hidima, ana kulawa da yara. Wannan kuma in ka bata dama ta yi kasuwanci, wannan kuma ruwanka, amma dai hakkinta na ciyarwa bai faɗi ba. Dole ka daidaita tsakaninsu ta da sauran matan, ko da a ce mai dukiya ce. A zo fatawa lajna mujallal na 19 shafin 183, sai ya ce Shi wannan matan za ta iya taimaka ma iyayenta ba tare da sanin mijinta ba? Don a zatonta shi mijin baya kyautata wa iyayen nata yadda ya dace. Tana iya zuwa ta kyautata musu ba izinin shi. To abin da dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine haramun ne mace ta sarrafa dukiyanta sai da izinin mijinta. Kuma wannan hadisi ya inganta, ka duba Silsilatu Sahiha hadisi na 825 da Sahihu Targhib, mujallad na 2 shafi na 45, ko hadisi na 2145 zaka gani insha Allah. Haramun ne mace ta sarrafa dukiyanta sai da izinin mijinta. Wannan shine abin da ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan ya ce ina hukuncin mutumin da yake bakin ciki da samun matar shi don ba ta kawo masa kuɗin a hannun shi? Sa yana da damar ya bakin ciki saboda bata ba shi hakkinsa ba na ya san me yake gudana. Miji bai san yadda take samun kuɗi ba, ai dole ya bakin ciki dan bai san ko wani yake bata kuɗin ba. Amma inda za ta zo na taimar bayani ga yanda harkokin suke gudana filla filla, yanda musulunci ya tanaji, abin da shari'a ta ce haramun ne shi kuma ya hana ta gudanar da dukiyanta da sarrafawa yadda take so, matuƙar hanyar da za ta sarrafa dukiyan bai saba ma shari'ar Allah ba. Wannan a dunkule shine abin da Allah yake faɗa a cikin Alqur'ani, al-imsaku bil ma'ruf. Al-imsaku bil ma'ruf, a zauna kyakkyawan zama. Kyakkyawan zama shine matarka ta bankaɗo ma duk sirrinta, kai ma ka bankaɗo mata nata. Amma ya zama akwai wani abu a dukunkune, kai dai kana ganin kuɗaɗe na shigowa gida baka san ta ina suke bi ba, aka ga dole mutum ya ringa ɗaura fuska don bai sani ba ko wani ke neman matarsa ma yana ba ta kuɗi ko. Kuma mijin da baya shawara da matarsa sai mutanen waje, wato wasu matan waje, ina matsayinsa? To wannan maganar babba ce saboda akwai tuhuma. Wannan magana babba ce, haramun ne miji a ce yana mu'amala da wasu mata a waje wanda ba nashi ba, sai dai idan muharramansa ne, haramun ne gare shi. Kuma ba laifi ba ne don mutum ya yi shawara da wata a waje, in uwarsa ce ko yarsa ko kanwarsa, ba dole ba ne ya zama to matarsa ce kaɗai abokiyar shawararsa. Allah ya samu gane. Ina ga yana da kyau mu takaita haka insha Allah zuwa gobe ma karasa sauran. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.
Masha Allah, Allah ya saka wa malam alheri. Cibiyar addinin Musulunci da Darul Islam wani ke shago mai namba Aisha 6, Low Shopping Complex, Daura garin da ba na Wunti, Kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria. Ita ce shirya muku wannan MP3. Ga namban wayar mu ga masu buƙatar neman mu akan namban waya kamar haka: 08060302275. Ga namban a cikin harshen Turanci: 080 60 30 2275. Wassalamu alaikum warahmatullah.